Amma ka sani fa, lambar da zaka sa ya zamana cewa idan kana so ka ajiye SIM ɗin ne ko kuma kana so ka ajiye wayar ka gaba ɗaya. Idan wayar ka zaka ajiye gaba ɗaya, sai ka karɓi lambar abokinka, ita zaka sa a nan wajen, ta yadda ana kiran ka to za ta shiga wayar abokin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon bidiyon mu a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Kamar yadda kuka ji mai shiru kwana biyu hakan nan, hakan ya samo asali ne sakamakon karyawa cikin bincike da muka yi, muka nutsa cikin bincike, wato wajen binciko muku abubuwan da za su amfane ku kuma ku ji daɗin amfani da su a cikin wayanku na Android. Yanzu haka kai tsaye mun zo muku ta yadda za a kira ka ko da SIM ɗin yana ƙasa, za ka iya amfani da shi ka saita a cikin wayarka. Ko SIM ɗin yana ƙasa, idan aka kira ka, kiran zai shiga. Sannan kuma mun zo muku da wani application wanda yana da kyau a ce yana cikin wayarka domin zai ma amfani a lokacin da baka yi zato ba. Don haka kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, wannan ita ce alamar subscribe, don haka ka daure ka danna ta domin ka dinga samun dukkanin wasu abubuwa da muke ɗorawa. Sannan kada ka manta ka dinga yin liking a cikin wannan bidiyo namu domin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku waɗansu. Don haka mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yauwa, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuka sani, a yanzu wayoyi suna zuwa ne da wato ainihin simasimai guda biyu. To za ka ga kuma mutum ɗaya yana da irin layuka kamar guda uku hakan nan, ko kuma ba shi da waya kuma amma ana yawan kiransa sannan a yi sa rufe. Hakan ne ta sa muka samu muku wannan hanya ta yadda ko da SIM ɗinka yana ƙasa, za ka iya amfani da ita ka saita a cikin wayar ɗan uwanka ko kuma a cikin wayar taka, ta yadda ko layin yana ƙasa misali za a iya kiranka kuma ya shiga. Yanzu misali kai tsaye za mu shiga zuwa wato ainihin ɓangaren kira. Ga wasu ɗigo guda uku a nan gefe, sai mu taɓa su kamar haka. Da zarar mun taɓa su, ga wata alama na an sa setting a nan wajen kamar haka. Daga nan idan wannan fuska ta buɗo mana, sai mu wato mu zo nan wajen da aka sa call account, calling account, kawai sai mu taɓa kamar haka. A misali muna so a MTN ɗin nan shine muke so mu ajiye shi a ƙasa mu daina amfani da shi. Kawai sai mu sa shi kamar haka, sai mu taɓa shi. Sannan nan ga wajen da aka sa call forwarding, sai mu taɓa shi ma kamar haka. Daga nan za mu jira ta ɗan yi searching haka sai ta buɗe mana, sannan sai mu ɗan jira ta kaɗan. Yawwa, da zarar ta buɗe kai tsaye ga wajen da aka sa call always forward, kawai sai mu taɓa shi kamar haka. A misali wayar mu ne muna so mu sayar da ita ko kuma muna so mu kyautar da ita misali, ko kuma dai mu rabu da wayar gaba ɗaya. To ba ma so layin ya zama na a ce an kira mu ba a same mu ba. Kawai kai tsaye za ka iya karɓar lambar abokinka wanda ka san ko da yaushe kuna tare da shi, ko kuma dai kowane lokaci za a iya kiransa ya haɗa ka da wanda ya kira ka. Misali sai mu karɓi lambar sa mu sa a nan haka, sai mu rubuta ta kamar haka. Yanzu misali bara mu sa koma wace irin lamba ce. Kawai daga nan sai mu bayan mun sa ta, sai mu zo nan wajen da aka sa turn on. Amma ka sani fa, lambar da zaka sa ya zama na cewa idan kana so ka ajiye SIM ɗin ne ko kuma kana so ka ajiye wayar ka gaba ɗaya. Idan wayar ka zaka ajiye gaba ɗaya, sai ka karɓi lambar abokinka, ita zaka sa a nan wajen, ta yadda ana kiran ka to za ta shiga wayar abokinka bayan kuma SIM ɗin naka yana ƙasa. Idan kuma layin ka ne guda uku, to kana so in an kira ka ta ɗayan ta shigo cikin wannan wanda zaka ajiye ɗin, shi zaka sa wannan lambar a ciki. So sai muka taɓa turn on kamar haka. Da zarar ya gama setting, kai tsaye za ga wata alama a nan haka ta bayyana, ta nuna ma kiran yayi can gaba kenan misali. To yanzu haka idan lambar ka ce ko SIM ɗin yana ƙasa ana kiran ka zai shigo cikin wannan wayar. Idan kuma wayar zaka ajiye, lambar abokinka ita zaka sa a cikin wannan wajen kenan, wajen da muka sa lamba ta ƙarshe, ta yadda ko layin naka yana ƙasa idan an kira ka kai tsaye kiran zai tafi cikin wayar abokinka, sai ka ɗaga kiran kuma ka saurari kiran yadda ya kamata. Sannan sai kuma wato ainihin application na biyu da muke son mu nuna muku shi. Sannan za mu sa muku description, za mu sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo da kuma comment na farko. Don haka mu shiga shi ma mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Yawwa, kamar yadda na faɗa muku, shi ma za mu sa muku wato ainihin link ɗinsa a comment na farko ko kuma a cikin description, ta yadda za ka shiga ka yi downloading na wannan bidiyo na wannan application. Kai tsaye za mu buɗe application ɗinmu, ina yake ne? Kai tsaye wannan ita ce fuska ta application. Da zarar ka install nasa, wannan ita ce fuskarsa, sai ka shiga kamar haka.
Da zarar ka shiga, zai baka dama. Wannan amfaninsa shine duk kira da kai a cikin wayarka zai yi recording ɗinsa ya aje. Yanzu misali, za ka iya wani ya kira ka ya faɗa ma wasu maganganu wanda ba su dace ba, ko kuma ku yi wani agreement da shi za ku yi wani abu, sai ya ce ai shi bai ma kira ka ba. Bayan kuma in aka ce a duba wayarsa, shi ya riga da ya goge kira, kai kuma baka sani ba, kai ma za ta iya ka goge, to kaga baka da hujja. To wannan application din zai taimaka wajen kai tsaye ana shiga ciki za a samu dukkanin wani recording na kira da kai da kuma duk wasu kira da kai a cikin wayarka, zai dinga yin recording ɗin sai na ajiyewa. Ka kai tsaye za ka iya fitowa ka nuna masa cewa gashi ka kira lokaci kaza, mun yi magana kaza kaza. Za kuma ka iya kunnawa ka saurari kuma me aka faɗa a cikin kira. Wannan shine amfanin application ɗin. Da kowane lokaci zai iya baka dama ka yi amfani da shi. Duk wani kira da aka ma ko kai, zai yi recording ɗinsa ya ajiye shi a cikin wannan application, ta yadda za ka iya kunnawa ko ma a wane ne ka ce ga wayar da kuka yi da shi. Don haka ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin Jabeery TV. Nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, amma kada ku manta ku dinga danna mana wannan kalma ta subscribe, sannan da alamar ƙararrawa, sannan ku dinga yin liking idan bidiyon ya burge ku, domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku waɗansu bidiyon. Don haka mu kasance da ku a bidiyo na gaba.